Donald Trump ya kama aiki a matsayin sabon shugaban Amurka na 47. Olaf Scholz ya jaddada aniyar aiki da Amurka a yayin da Donald Trump ya zama shugaban ƙasa. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.4 ta farwa ƙasar Taiwan. A ɗazu-ɗazun nan ne Donald Trump ya sha rantsuwar zama sabon shugaban ƙasar Amurka na 47 bayan nasarar da ya samu kan 'yar takarar shugabancin ƙasar ta jam'iyyar Democrats Kamala Harris. Mr. Trump ya yi rantsuwar ce tare da alwashin yin aiki tuƙuru domin farfaɗo da darajar Amurka a idon 'yan ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. An dai yi bikin rantsarwar ce a ciki maimakon waje sakamakon sanyi da ake fama da shi. Mr. Trump ya yi alƙawarin sanya hannu kan manufofinsa da dama waɗanda shugaban ƙasa ke da ikon amincewa da su a yau ɗin nan. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce daga yanzu ƙasar za ta amince ne da jinsi kashi biyu kaɗai, wato maza da kuma na mata. Trump ya sanar da hakan ne a yayin jawabinsa jim kaɗan bayan rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban Amurka na 47 a ɗazu-ɗazun nan. Shugaban ya ce tsarin ya yi daidai ne da daraja, wato da daraja mata da kuma tabbatar da 'yancinsu tunda su suke samar da al'umma ta hanyar haihuwa. Shugaban na Amurka dai zai iya aiwatar da wasu manufofinsa ta hanyar amfani da dokar ƙarfin ikon shugaban ƙasa ba tare da jiran sahalewar majalisa ba. Dama dai Trump ya sha sukar masu aƙidar sauya jinsi da kuma masu rajin kare su, abin da ya kasance ɗaya daga cikin batutuwa da 'yan adawarsa suka riƙa sukarsa da shi. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya jaddada muhimmancin dangantaka tsakanin Turai da Amurka a yayin da Donald Trump ya fara aiki a matsayin sabon shugaban ƙasa. Scholz ya kuma nuna irin jajircewar Amurka wajen tabbatar da dimokuraɗiyya da ci gaba a lokacin Jamus ta yamma da kuma taimakawa ƙungiyar tsaro ta NATO. A cewar shugaban gwamnatin, wannan ƙoƙarin na Amurka ne ya sa tsaro ya tabbata a Jamus. Bayan sake jaddada cewa Jamus ɗin ƙawa ce ta kud da kud ga Amurka, Scholz ya ce ya tattauna da Mr. Trump, sabon shugaban ƙasar na Amurka, ta waya, kuma sun yi magana kan muhimman abubuwa da za su taimaki ƙasashen nasu da kuma nahiyar Turai baki ɗaya. A jawabin jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama aiki, Donald Trump ya sanar cewa daga Amurka wato za ta dawo cikin hayyacinta, ya sanar cewa Amurka za ta dawo cikin hayyacinta kuma 'ya'yanta za su yi alfahari da ita. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.4 ta farwa yankin nan mai duwatsu a birnin Chiayi da ke kudancin Taiwan, a cewar rahotanni. Girgizar ta jijjiga gine-gine a babban birnin ƙasar Taipei kuma ta tona ramin da zurfinsa ya kai kilomita 9.4, ko da yake bata yi mummunar barna ba. Hukumar kashe gobara ta ƙasar ta ce mutum biyu sun samu raunuka, sannan ta kuma lalata gine-gine a birnin Tainan. A shekarar 2016 dai mutane sama da 100 ne suka rasu a wata girgiza, wato girgizar ƙasa a kudancin Taiwan ɗin, sannan a shekarar 1999 girgizar ƙasar ta halaka sama da mutane 2,000. Ministan yawon buɗe ido na ƙasar Senegal ya sha alwashin ɗaukar matakai da za su tabbatar da kare otel-otel da kuma masu yawon buɗe ido a cikin ƙasar. Wannan alkawarin na zuwa ne bayan wani harin fashi da makami da barayi suka kaddamar a ɗaya daga cikin manyan otel ɗin ƙasar ta yammacin nahiyar Afirka. A harin dai barayin masu ɗauke da arduna da bindigogi da suka kai daga daren Asabar zuwa wayewar gari Lahadi a otel ɗin Rio Baobab sun jefa tsoro ga mutane a wurin da ya fice ga masu yawon shaƙatawa a gabar tekun Atlantika. Barayin sun sace kusan miliyan 2 na sefa, kwatankwacin dalar Amurka 19,000, ko da yake sun arce ba tare da raunata ko halaka ko da mutum guda ba, a cewar kamfanin dillancin labarai na APS. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Salihu Adamu Usman wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji ƙarin bayani kan wani sabon shiri da gwamnatin Najeriya ta ce ta samar na shigar da matasan ƙasar kimanin miliyan 6 cikin harkokin aikin noma. Sannan a Nijar za a ji da hankalin manema labarai da kafofin sadarwar ƙasar suka wato shiga cikin halin ɗarɗar saboda matakan da hukumomin mulkin soja ke ɗauka a kansu.
A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirin labarin wasanni, sai kuma wasan kwaikwayonmu na rediyo wato Ji Ka Karu, kafin daga bisani makaranto wasu daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana. To amma bari mu fara da babban labarinmu na wannan yammaci. A yanzu haka ana ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47 bayan nasarar da ya a zaɓen shugaban ƙasar na watan Nuwamban bara. Dubban jama'a ne dai daga ciki da kuma wajen Amurka suka halarci birnin Washington domin shaida wannan biki da ke share fage wa Donald Trump mai shekaru 78 a duniya domin sake karɓar madafun ikon fadar mulki ta White House a karo na biyu. A yanzu haka kai tsaye ta wayar tarho ina tare da wakilinmu da ke birnin Washington, Kabir Isa Jikamshi. Malam Kabir, ko za ka iya gaya mana cikin wani yanayi aka rantsar da shugaba Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47?
To, kamar da ka faɗa haka ne, an rantsar da shi shugaban ɗazu-ɗazu, bai wuce kamar minti 10 da gama wannan rantsuwa ba. Amma dai abin da aka yi shine an canza bisa al'ada, yawanci akan yi wannan biki ne a cikin harabar majalisar dokoki, wani shataletalen fili. Da wannan karan saboda tsananin yanayi ya yi tsananin yanayin wato a kankara da kuma sanyin da ake sai aka yi a cikin ginin majalisa din, wanda rabon da a wannan tukun shekaru 40 kenan tun da aka kaddamar da Ronald Reagan a shugaba a karo na biyu. Saboda haka an yi tsammanin kamar misali mutane 150,000 za su zo, amma kwata-kwata kusan mutum 700 ne suka shiga wannan zauren majalisa din aka yi wannan rantsuwa din.
To Malam Kabir, bisa al'ada idan aka rantsar da shugaba yakan gabatar da jawabi wanda yake fitar da manufofinsa a ciki. Shin Donald Trump kan me ya mayar da hankali a game da manufofin da yake son aiwatarwa?
To, kusan aya cewar na farko dai ya fara da abin da aka taɓa ji ne a rantsuwar da aka yi mishi a wancan shekara ta 2017. Saboda ya fara da caccakar gwamnatin da ya gada ne, wato gwamnatin shi a Joe Biden, ya gwada kamar ta kurkuce, ba ta yi ayyukan da ya kamata wajen tsara ƙasa da kuma kyauta rayuwar mutane da tsadar rayuwa. Abin da ya fara kenan da caccakar gwamnatin, sannan sai ya kuma gwada abubuwan zai a nashi zamanin a wannan shekaru biyu kenan.
Me ya fi ɗaukar hankali a cikin abubuwan da ya ce zai aiwatar?
To, abin da fi ɗaukar hankali gaskiya, na farko dai zan iya cewa yana magana kai tsaye yawanci da mutanen da suka ba shi ƙuri'a, wato 'yan gani kashininsa. Kaga ya gwada cewa shi daga yau a gwamnatinsa ya san cewa jinsi guda biyu ake da shi, daga mace sai namiji. Sannan kuma ya magana cewa zai maido da doka da oda tunda akwai laifuka da ake da yawa, sannan kuma zai ƙoƙarin ganin cewa ya yaƙi masu a fatocin mayagun ƙwayoyi da suke shigo da ƙwayoyi a Amurka. Har ma ya ce a wannan kara a gwamnatin shi irin wa'annan masu harkan ƙwayoyi din za a ɗauke su kamar 'yan ta'adda ne, wato sun zama maƙiyan Amerika kenan.
Kabir Isa Jikamshi, waɗanne manyan mutane ne suka kasance a gurin wannan rantsuwa ta Donald Trump, kuma waɗanne shugabanni ko kuma manyan mutane na Amurka ne ba a gani ba, kuma mai rashin zuwan su ke nufi?
To, a cikin gida dai akwai dukkan tsaffin shugabanni sun zo, Obama ya zo, shugaba Bush da mai ɗakinsa sun zo, a tsohon shugaba Clinton da Hillary Clinton sun zo, sannan tsohon mataimakin shi a wato a Trump a wancan gwamnatin tasu, wato Mike Pence, shi ma ya zo. Wanda ba a gani ba shine kamar ita matar Obama da kuma ita tsohuwar kakakin majalisa Nancy Pelosi. Ko da yake wasu na alakanta ita Nancy din kamar da kila ba ta lafiya ne.
Me hakan ke nufi ga sabuwar gwamnati ta Trump kenan?
To ai za mu duba abubuwa guda biyu. Na farko, wannan zai gwada cewa har yanzu akwai baraka ta rashin haɗin kai. Na biyu kuma, irin jawaban da ya na fara caccakar shi wanda ya gada din, shi kan shagon cewa yanzu akwai sauran na aka ba. Tunda idan ka tuna tunda ake jawabin, akwai lokacin da shi kan shi wato tsohon shugaba Biden ya rinka riƙe baki yana mamakin abin da misali wa mai shi a Trump ne yake faɗa. An yi tsammanin cewar da farko wannan jawabi zai mai da shi akan ko tunanin haɗin kan ƙasa da kuma a ci gaba da abubuwan da a manta abin da ya faru a baya, amma sai aka ga cewa kamar ya fi ba da ƙarfi wajen caccakar wa'anda ya gada. To kaga kenan batun haɗin kan nan akwai ayatan baya kenan akwai a ƙasan kenan har yanzu.
To muna godiya dangane da waɗannan bayanai, Kabir Isa Jikamshi. Wato sai a ci gaba da bibiyar mu, za mu kawo wato cikakkun bayanai dangane da wato kama mulki da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a karo na biyu a wato ƙasar ta Amurka, musamman ma a shirye-shiryenmu na gobe da safe.
To har wa yau a Amurkar dai, kundin tsarin wato mulkin ƙasar ya baiwa shugaban ƙasa ƙarfin iko na gudanar da wasu dokoki da zarar an rantsar da shi ba tare da ya samu sahalewar majalisar dokoki ba. Kuma kazalika shugaban Amurka na 47 Donald Trump, wanda ya karɓi rantsuwar kama mulki a yanzu yanzu nan, ya bi sahun magabatansa wajen kafa tarihi na aiwatar da dokar da ake wa lakabi da executive order, kimanin wato wacce ta kumshi kimanin dokoki har guda 100. Musa Tijjani Ahmad ya duba mana wasu daga cikin dokokin da shugaban yake shirin wato rattaba hannu a kansu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
And they keep saying, he's a threat to democracy. I'm saying, what the hell did I do for democracy? Last week I took a bullet for democracy.
Donald John Trump ba shi bane shugaban Amurka na farko da ya aiwatar da dokar gaggawa a ranar da aka rantsar da shi ba. Hasali ma tsohon shugaban ƙasar Joe Biden ya rattaba hannu kan dokoki guda tara a ranar da aka rantsar da shi, waɗanda haunan biran Trump za su yi awon gaba da wasu dokokin, musamman yarjejeniyar Paris kan batun sauyin yanayi. To sai dai a wannan rana ta Litinin za a yi wasa da jan biro wajen rattaba hannu kan dokokin da shugaban ke da ƙarfin iko, ciki kuwa har da batun afuwa ga tsageren mutanen nan masu fushi da fushin wani da suka kai wa ginin majalisar dokokin ƙasar ta Capitol Hill hari a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021. Rattaba hannu kan waɗannan dokoki ka iya buɗe sabon babin siyasa a duniya da kuma alƙiblar siyasar ƙasar a gwamnatin shugaban Amurka na 47. To amma wace doka ce ta samar da wannan ƙarfin iko ga shugaban Amurka? Beth Rockman, malami ne a sashen koyar da kimiyyar siyasa a jami'ar Purdue da ke Amurka, ya ce dokar na da daɗaɗɗiyar tarihi duk da cewa Trump zai fuskanci shari'u da dama daga masu sukar manufofinsa.
As a consequence, I think there's obviously going to be clashes between.
Ya ce babu makawa za a samu saɓanin fahimta dangane da aiwatar da waɗannan dokoki tsakanin ɓangaren zartarsuwa da fannin shari'a, kai har ma da majalisar dokoki. Kai ma taƙaice muku zance, dole ne a samu rashin fahimtar juna dangane da waɗannan dokoki.
Reactions to that. I would expect that to be the case.
Shin akwai iyaka dangane da adadin dokokin da ya kamata shugaba ya rattaba wa hannu? A kundin tsarin mulkin ƙasar dai babu. Alal misali, shugaba Franklin D. Roosevelt ya rattaba hannu kan irin waɗannan dokoki na executive order sau 3,721, kuma adadi mafi yawa kenan a tarihin Amurka. Mr. Rockman na jami'ar Purdue ya ce dokoki kalilan ne za su yi tasiri daga cikin 100.
Yes, I mean, he may sign 100 of these, but
Ya ce eh, haka ne, zai iya rattaba hannu kan dokoki sama da 100 duk da cewa galibinsu ba su da wata matsala, to amma akwai waɗanda sai an kai ruwa rana wajen aiwatar da su, kamar batun dokar bakin haure da kuma wadda ta shafi fasalta tsarin gudanar da aiki a hukumomin gwamnati, duk da cewa ba nan take za a aiwatar da dokokin ba.
And that won't happen immediately either.
Misha Sollenberger na jami'ar Michigan Dearborn a Amurka ya ce Trump zai fara karin kumallo da shari'u a kotunan ƙasar a 'yan kwanaki masu zuwa. Idan muka yi waiwaye kan dokar da Trump ya rattaba hannu a shekara ta 2017 kan haramta wa baƙi daga ƙasashen musulmi shiga Amurka, ƙungiyoyin musulmi da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun gurfanar da shi a gaban kotunan Amurka, wanda har aka dangana da kotun kolin ƙasar da ƙungiyoyin musulmin suka yi nasara. Wasu daga cikin dokokin da Trump zai rattaba hannu a kai sun haɗar da sake ficewa daga yarjejeniyar Paris ta sauyin yanayi da kuma ta Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, har ma da dokokin da suka shafi diflomasiyar Amurka da ƙasashen ƙetare.
Rahoton Musa Tijjani Ahmad kenan. Domin samun ƙarin wasu labaran a game da rantsuwar da Donald Trump ya yi a yanzu yanzu nan, sai a garzaya babban shafinmu na intanet da kuma shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook da Instagram. To idan muka nufi yankin Gabas ta Tsakiya, kwanaki 2 bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza, dubban jama'a waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita sun fara komawa gidajensu a daidai lokacin da jami'an tsaron Hamas ke dawowa bakin aiki a ɗan ƙaramin yankin na Falasɗinu. Wakilinmu na yankin ƙasashen Larabawa, Mahmud Yaya Azare, ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga birnin Alkahirar Masar.
Yankin arewacin Gaza da ya kusan zama kufayi bayan da dakarun Isra'ila suka tilasta wa mazaunansa ficewa daga cikinsa babu girma babu arziki, a yanzu ya zama sabuwar alƙiblar mazauna zirin na Gaza, waɗanda a yanzu haka wasunsu ke ci gaba da yin tattaki a ƙafa.
Wasu kuma kan jakuna da babura da ma motoci don komawa ya zuwa buragujen gidajensu. Ga abin da wani daga cikinsu ke cewa.
أعتقد هذه فرحة، ولو بأنها فرحة منقوصة يصاحبها بعض.
Ya ce muna cikin farin ciki da kawowa ƙarshen yaƙin da aka yi, ko da yake farin cikin namu har yanzu tauyayye ne, muddin da ba ganin muka yi an kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya a yankinmu ba, an kuma sako illahirin fursunoninmu da ke tsare, gami da komawarmu cikin gidajenmu, ko da kuwa gidajen an rugurguza su ne.
حتى وإن كان مدمرا.
Tuni dai jami'an tsaron Hamas suka bazu kan tituna na zirin na Gaza don gudanar da aikinsu, lamarin da masharhanta kan rikicin Gabas ta Tsakiya irin Salaila Fale ke siffantawa da wata babbar manuniya ga irin gazawa da kasawar da Netanyahu ya yi.
بأهداف نتنياهو هدفان: القضاء على حماس عسكريا.
Ya ce manufofin Netanyahu na ƙaddamar da yaƙi kan Gaza biyu ne. Na farko shine murƙushe ƙungiyar Hamas da ƙarfin tuwo da kuma ƙwato illahirin waɗanda take garkuwa da su, waɗanda a yanzu haka bayan kwashe kwanaki 471 ana gwabza yaƙi, babu ɗaya daga cikin waɗannan manufofin da ya cimma. Bayyanan jami'an tsaron Hamas kan titunan Gaza babban saƙo ne kan cewa har yanzu suke iko da zirin, kamar yadda duk duniya ta ga cewa sai ta hanyar tattaunawa da cimma yarjejeniya ne kaɗai Isra'ilan ta yi nasarar 'yanto fursunonin da Hamas ɗin ke garkuwa da su.
بل بالمفاوضات.
A daura da haka, ana ci gaba da shigar da kayayyakin agaji zirin na Gaza da ke dab da tsunduma cikin matsananciyar yunwa kafin nasarar cimma yarjejeniyar tsage ta buɗe wutar, yadda ƙungiyoyin agaji na ƙasashe mabambanta da ma na Majalisar Ɗinkin Duniya ke ta rige-rigen shigar da kayayyakin agaji zuwa zirin, musamman ma yankunan da ke killace tun bayan barkewar yaƙin watanni 15 ɗin da suka gabata. Tuni dai sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira ga Isra'ila da kakkausar murya da ta gaggauta soke dokar haramta aikin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tallafawa Falasɗawa UNRWA, wacce Isra'ilan ta haramta aikinta tun daga farkon wannan shekarar. A hannu guda, dangin 'yan Isra'ila da Hamas ta sako na ci gaba da shagulgulan murna, sai dai sun hana jami'an gwamnatin Netanyahu halartar shagulgulan nasu.
ההתערבות שלנו יכולה אולי לזעזע פה.
Ya ce muna murna da sako 'ya'yanmu da aka yi, muna kuma fatan za a ci gaba da mutunta wannan yarjejeniyar har sai an sako sauran 'ya'yanmu da ke tsare. Ba ma maraba da duk wani jami'in gwamnati a waɗannan bukukuwan namu, domin inda dan ta su za a bi da sai dai a kawo mana gawawakin 'ya'yanmu a cikin akwatin tuna, ba don komai ba don kawai suna so su cimma wasu muradunsu na siyasa.
את מי שצריך לזעזע.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma, baya ga shafukanmu na wato sada zumunta Facebook da YouTube. A yanzu haka ma ana sauraron mu kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Idan muka nufi Najeriya, hukumar kula da aikin haji wato ta Najeriya ta sanar da kuɗin aikin hajin bana, inda hukumar ta NAHCON ta ce ta samo wa alhazan ƙasar ragi na fiye da naira biliyan 54, abin da ya sanya ba a samu ƙari da ya taka kara ya karya ba idan aka kwatanta kuɗin kujerar na bana da na shekarar bara. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana daga Abuja, babban birnin tarayya.
Kuɗin aikin hajjin zai fara ne daga sama da naira miliyan 8,700 ga maniyyata daga yankin kudancin Najeriya, yayin da maniyyata daga yankin jihohin Adamawa da Borno za su biya fiye da naira miliyan 8,300, su kuma maniyyata daga sauran yankin arewacin Najeriya za su biya abin da ya zarta naira miliyan 8,400. Sanin cewa a wannan shekaran duk da janye tallafi na aikin hajjin da kuma bayan tattalin arziki da ya sanya rayuwa ta yi tsada. Shin wace dabara ce hukumar ta bi ta samu cimma wannan matsaya? Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan shine shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya.
A bara muka ɗauki misali a mashayar an biya 4,770, sai aka samu ragi akan kowane Alaji, ragin riyal 720. Sannan muka zo wajen masu mana sabis na accommodation a Madina, muka samu ragin Su ma nan kusan riyal 200 akan kowane Alaji. Su ma masu kamfanonin jiragen sama, sakamakon tattaunawa, an samu rage akan duk yadda aka biya wato a bara. To akalla in muka dunkule rage-ragen nan da muka samu, aka yi wajen naira biliyan 54 wanda aka samo alazai rage daga abin da suka biya a bara.
Hukumar alhazan ta Najeriya ta sanya wa'adi na zuwa ƙarshen watan nan ga duk mai sha'awar zuwa aikin hajjin ya kammala biyan kuɗin, domin wa'adin da ƙasar Saudiya ta bayar kenan. Ko da yake hukumar na